شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
قلبي شكرا.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
هديت قلبي، شكرا.
Bakin Zare.
Bakin Zare.
شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر، سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر، عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا، كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وما يعلم جنود ربك إلا هو، وما هي إلا ذكرى للبشر. كلا والقمر. صدق الله العظيم.
وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, mun ji daɗi da kuka samu daman sake kasancewa tare da mu a wannan shiri mai albarka na Bakin Zare. Mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da kuma godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon kasancewa tare da ku. Muna laliban hanyoyin da za mu iya warware matsalar rayuwarmu, hanyoyin da za mu gano bakin zaren saƙa rayuwarmu ta duniya da lahira.
Mun kai ga gano cewa haske fa shine maganin duhu, shine abin da muke buƙata wajen gano bakin zaren rayuwarmu. A zamanmu na ƙarshe mun fara fassara faɗin Allah da ya ce wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah Tabaraka wa ta'ala a nan yana gaya mana cewa wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadari. They did not estimate Allah with an estimation due to him when they said, "Nothing did Allah send down to any human being by inspiration." Say, who then sent down the book which Musa brought, a light and a guidance to mankind, which you have made into separate paper sheets, disclosing some of it and concealing much? And you were taught that which neither you nor your fathers knew. Say Allah sent down, then leave them to play in their vain discussions. Quran chapter 6, verse 91. A nan me ake gaya mana? Allah yana gaya mana cewa su Yahudu ba su kwatanta Allah daidai yadda ya dace a kwatanta shi ba. Saboda me? Sun ce Allah bai taɓa saukarwa wani ɗan adam wani abu ba. Wannan rashin ganin cikar Allah ne, domin Allah yana da ikon ya zaɓi, ya cika, ya isa, ya kai ya zaɓi abin da ya ga dama, ya zaɓi wanda ya ga dama, ya zaɓi abin da yake so ya faru. Da haka yana da ikon ya zaɓi wani ɗan adam ko wasu daga cikin bayinsa ya ba su saƙo. To sai aka ce, ka ce da su, wane ne ya saukar da littafi wanda Annabi Musa ya kawo a matsayin haske, a matsayin jagora ga mutanen duniya na wancan lokaci? Mutanen annas a nan keɓantattu ne, ana nufin Banu Isra'ila waɗanda Allah ya aiko Annabi Musa wajensu. Allah ya aika wa Annabi Musa littafi wanda su Yahudun Allah ya ce kuna rarraba shi a cikin takaddu, kuna rurrubuta shi, kuna bayyana abin da kuka ga dama kuma ku ɓoye abin da kuka ga dama. Nan sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daɗa nuna musu cewa An karantar da ku, wato wannan abin ku da iyayenku ba ku san shi ba da aka karantar da ku shi. To da ka gaya musu cewa ka ƙyale su su je su ta shiriritarsu a cikin ɗimuwa. Babban abin lura a nan shine Allah ya kira littafin da ya ba wa Annabi Musa haske. Domin ya ce ka ce wa ya saukar wa Annabi Musa littafin nan wanda yake haske ne kuma shiriya ga mutane. Da haka wannan ya nuna mana annabawa ga baki ɗayansu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su haske, ya ba su littattafai ne su zama haske domin su dinga karantar da al'umma. Wannan yana cikin Suratul Ma'ida aya ta 91. Kuma babban darasin da za mu ɗauka shine bin annabawa yana sanyawa ka yi ƙoƙari ka zama cikin haske, yana tilasta maka ka yi ƙoƙarin gano haske, ka yi ƙoƙarin tafiya cikin haske, kada rayuwarka ta zama a cikin duhu. Ba zai yiwu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi irin wannan magana kuma ya zama ne yana magana ne da waɗanda suka ƙi yadda da saƙon annabawa. Allah says that those who rejected his messengers did not give Allah due consideration. Ibn Abbas, Mujahid, and Abdullah ibn Kathir said that this verse was revealed about the Quraysh. It was also said that it was revealed about some Jews. قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. They said nothing did Allah send down to any human being by inspiration. Kaga a nan Allah yana magana ne da waɗanda suka ƙi saƙonnin manzanni, suka yi ƙin imani, suka ƙi yadda da saƙonnin manzanni. Domin duk waɗanda suka ƙi yadda da saƙonnin manzanni ba su kwatanta Allah irin yadda ya kamata su kwatanta shi ba. Abdullahi ibn Abbasin da Mujahid da Abdullahi ɗan Kafirin sun ce wannan aya an saukar da ita ne akan Ƙuraishawa saboda sun ƙi yadda da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An kuma ce an saukar ne saboda wasu Yahudawa waɗanda suka ce Allah bai saukar da komai na wahayi ga wani annabi ba. Allah also said, "Akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nas." Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Akana linnasi ajaban." Shin Allah Tabaraka wa Ta'ala, wato, shin mutane na mamaki ne saboda Allah ya saukar wa wani mutum daga cikinsu saƙo cewa ka gargaɗi mutane? Daga cikin matsalolinmu akwai da dama daga cikin mutane waɗanda suke ƙalubalantan saƙon annabawa har yanzu. Ba sai lallai annabi ya yi zamani da kai ya ma wa'azi ka ce a'a ba. Da zarar ka yi a jayayya da karantarwar da ta ginu akan annabta, Da zaran ka yi jayayya da karantarwar da ta ginu akan annabta, to shikenan, ai kai yanzu kana jayayya ne da annabta, domin inda annabin ne ma yake karantarwa, abin da ya kai adawa da shi, hanyoyin da ka bi kai adawa da wannan karantarwa, ita ce za ka bi kuma ka yi adawa da annabi. Saboda haka dole ne mu yi ƙoƙari mu rage jayayya da adawa da karantarwar addini. Abin da ka fahimta ka bi, abin da ba ka fahimta ba, to wannan sai ka kau da kai, ka rabu da shi, ka je ka yi wanda ka fahimta. Amma kullum mu kenan jayayya akan addini. Allah also said, "Akana linnasi ajaban." Is it a wonder for mankind that we have inspired to a man from among themselves, saying, one mankind? Quran chapter 10, verse 2. And he also said, وَمَا مَنَعَ النَّاسُ أَنْ يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا.
وَمَا مَنَعَ النَّاسَ, and nothing prevented men from believing when the guidance came to them, except that they said, "Has Allah sent a man as a messenger?" Babu abin da ya hana mutane su yi imani illa cewa da suke yi, wai yanzu Allah ya aiko mutum? Wannan shine jayayyar ai. To ai a lokacin da ka kalli ɗan aike, baka kalli aiken ba, to za ka iya rena ɗan aiken. In ku ka rena ɗan aiken, ka rena aiken. Idan aka kawo maka saƙo, muhimmi shine saƙon. Muhimmi na biyu shine wanda ya aiko saƙon, su za ka duba. Ko kuma ka juya ka ce muhimmi na ɗaya shine wanda ya aiko saƙon. Sannan na biyu, content, abin da ke cikin saƙon. Sannan na uku, ka iya duba wanda ya kawo saƙon. Shi yasa aka ce ɗan aike baya laifi. To amma mutane sai suna kallon annabawa a matsayin mutane. Sai su ga, to don me Allah zai aiko mutum irin wane? Domin idan ka kalle shi a matsayin mutum, za ka kalli kuma darajarsa a cikin mutane, me matsayin shi a cikin mutane. To haka yau ake wa wa'azi. Mutane da dama sun raina wa'azi saboda masu wa'azin ai talakawa ne, ai ba su ne gwamnoni ba, ai ba su ne ministoci ba, ai ba su ne shugaban ƙasa ba, ai ba su ne masu kuɗi ba, ai ba su ne 'yan siyasa ba, ai kaza da kaza da kaza. Wannan kuma ya sa bitali sai ana rena addinin. Bari muku misali da wani abu. Da ko da wasa ba za ka taɓa tsammanin a ƙasar Hausa, a cikin garin Kano, za a samu mutum ya fito ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zai yiwu ba. Amma yanzu ba a cikin waɗanda ba musulmi ba, musulmi ya fito ya yi kalamun ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abu bai yi ba. Duk da an yi masa hukunci, kotu ta yi hukunci, amma abin jira shine gwamna zai sa hannu. Daga ranar da aka yanke hukuncin zuwa yau, inda budget ne da yanzu gwamna ya sa hannu.
Sai an ba shi damar ɗaukaka ƙara.
Eh, wannan daman dama ce, constitutional right ne, ba dama a hana shi.
Constitutional rights. Za a ba shi daman ya ɗaukaka. In ya ɗaukaka kuma dole a suspending wannan abin nan ɗin, wannan judgment ɗin, har sai lokacin da waccan kotu ta yi abin nan. Ai daman shi yasa hukuncin kotu a Najeriya yake da abubuwa. Allah dai tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Shi yasa ma ai muka bullo mu kuma da sabon shiri mai daraja wanda za mu fara shi jibi in Allah yarda, kamar yadda kuka ga sanarwa. Ishiriniya ce muka ɗauko, za mu dinga fassarawa, muna bayanin ilimi don ku gane matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin mu irin gudunmawar da za mu iya badawa kenan, mu yabe shi, mu faɗi yadda magabata suka yabe shi, sannan mu bar wa mutane tunani su gani ya kai a girmama shi ko ko a'a. Sannan mai kira zuwa ga hukumomi, lallai a daina barin mutane suna ɓatanci ma masu daraja. Ai kwanan nan an ci taron gidan rediyo
Nigeria
Nigeria Info ko? Saboda me? Wai saboda ya yada wani labari wanda bai wa gwamnati, kaman an ci mutunci ko an yi ɓatanci ga gwamnati. Now, idan har muna da doka da za ta yi ce kada a yi ɓatanci ga ma'aikatan gwamnati ko ga gwamnati, to da gwamnatin gwamnati da gwamnatin Allah, wacce ce ya fi kamata a yi dokar kar a yi ɓatanci a kanta? Kaga gwamnatin Allah ita ta fi buƙatan a yi doka in dai ba ma son wato bala'i ya saukan mana. Ai waɗannan bala'i da kuke gani suna faruwa a cikin arewacin Najeriya, ka je ka gaya wa kowa laifuffukanmu ne suka jawo. Me yasa sai arewa? Yanzu mutum nawa aka tono an musu, wato an ci mutuncin bil'adama na ƙarshe a kansu a kwanan nan? Ina tsammanin ya kai uku. Akwai a Kebbi, akwai a Kano, akwai wanda aka ɗaure shi da dabbobi shekara 2 sai da ya dawo ƙashi. In kun ga bidiyon za ku gani ya zama ƙashi ƙwarangwal shekara 2, har hankalinsa ya taɓu, har yana neman ya ci kashin dabbobi. Akwai wanda aka ɗaure shi shekara 9, 7, shekara 7 a cikin mari, a kulle a ɗaki, ya dawo ya zama ƙashi. Wannan yana faruwa a garuruwan musulmai, a tsakiyar unguwannin musulmai, a tsakiyar maƙota musulmai. Mutane musulmai suna ji ana yi, ba su ɗauka cewa musiba ba ce. Ya za ku zauna lafiya? A babban abin haushi ma a cikin labarin shine ana zargin wai kishiyoyi. Wannan rashin hankali ne in kuka fara maganan kishiya. Ai babban mai laifi shine uban mijinsu wanda aka wa ɗansa yake gani, kana gidanka kana ji kana gani a ɗaura ɗanka shekara 2 baka da bakin magana, kana da hankali? Wannan shine musibar da muke ciki. Irin waɗannan musibu su ne Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kama mu da su in ba mu gane ba. Mu mun yi lokacin da da muna yara, damuna idan ta yi abin nan, damuna idan ta yi tsaiko, damuna idan ta yi tsaiko, za ka ga cewa an ba da sanarwa a daina carafke, a daina gaɗa, a daina kaza, a daina duk abin, ƙananan abubuwa ne ma sai ga ana maganan cewa, ƙananan abubuwa ne sai ga ana maganan cewa lallai a yi yekuwa a gari, a daina su saboda za su jawo bala'i. Gashi nan damuna ta yi tsaiko. Amma mu yanzu duk bala'in da zai sauka a cikinmu ba ma tunanin canja halayenmu. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabce mu da Da abubuwa iri-iri. To sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Wasu suna cewa, kamar yadda Alƙur'ani ya ce, ba abin da ya hana mutane su yi imani sai dan sun kalli cewa mutum aka aiko, suna cewa yanzu Allah ya aiko mutum ya mana abin nan. Has Allah sent a man as a messenger? Haka suke cewa, yanzu Allah ya aiko mutum a matsayin messenger, a matsayin ɗan aike, haka suke cewa. Say, if there were on the earth angels walking about in peace and security, we should certainly have sent down for them from the heaven an angel as a messenger. Quran chapter 17, verse 94 to 95. Allah said here, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدَرِهِ إِذْ قَالُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَى بَشَرٍ مِّن شَيْءٍ. They did not estimate Allah with an estimation due to him when they said, nothing did Allah send down to any human being by inspiration. A nan an ci gaba da cewa, to ka gaya musu, idan da a ce a bayan ƙasa akwai mala'iku suna tafiya lami lafiya, suna tafiya lami lafiya cikin kwanciyar hankali, to lallai da mu ma mun saukar daga sama mala'ika ɗan aike. Matuƙar ba mala'ika a tsakaninku, kuna zaune lafiya, ba kwa cikin tashin hankali in kun ga mala'ika, to Allah ba zai aiko muku ɗan aike ba mala'ika, sai dai ya aiko muku mutum irinku, don ba a so ku shiga tashin hankali. Da haka kenan dole ne ya zama masu wa'azi mutane ne irinku, kuma na irin zamaninku, mutane ne irinku na irin zamaninku. Haka ƙa'idar take. Allah ba zai aiko muku mutane waɗanda ba irin zamaninku ba. Dole ne ya zama mutane ne waɗanda suke irin na zamaninku, suna cin abinci irin naku, suna kaza da kaza irin naku. A nan kuma Allah ya ce ba su kwatanta Allah yadda ya kamata a kwatanta shi ba, tunda sun ce bai saukar wa wani mutum wani abu ba. Ashe Allah yana da daidai yadda ake kwatanta shi. Allah answered them, قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس. Say, who then sent down the book which Musa brought, a light and a guidance to mankind? Meaning, say, O Muhammad, to those who deny the concept that Allah sent down books by revelation, answering them specifically, من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى? Who then sent down the book which Musa brought? Allah ya tambaye su a nan, ka ce da su, wane ne ya saukar da littafin da Annabi Musa ya saukar? Ka tambaye su wannan. Allah ya ce wa annabi ya tambaye su. Kuma shi littafin da Annabi Musa ya saukar haske ne shi, kuma shiriya ne. Ha? Littafin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar wa Annabi Musa haske ne shi, kuma shiriya ne. Da haka annabawa babban abin da suke yi shine su sanya mutane cikin haske domin mutane su shirya. Kuma dole ne wa'azuzzukanmu su tafi a bisa wannan tsari: haske, shirya. Ya zama muna ƙoƙarin sanya mutane akan haske, muna ɗora mutane kuma akan shirya. This is a reference to the Torah that you and all others know that Allah sent down to Musa, son of Imran, Allah sent the Torah as a light and a guidance for people so that it could shed light on the answers to various disputes and to guide away from the darkness of doubts. Allah's statement, تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا, which you have made into separate paper sheets, disclosing some of it and concealing much. Wato wannan ana maganan Attaura ne. Kun san littafin da aka ba wa Annabi Musa alaihi salam shine Attaura. Allah ya saukar wa Annabi Musa ɗan Imrana littafin Attaura, shi ake kira the Old Testament, shine Attaura, the Old Testament. The New Testament shine Injila. Ko da yake a ciki kuma akwai Psalm, shine Zabura. Allah ya saukar wa Annabi Musa littafin Attaura ya zama haske kuma ya zama shiryarwa ga mutane, domin ya haskaka musu su gano hanyar rayuwa ta ƙwarai a nan duniya da lahira. Addini ba yana nufin ya zo ya koya muku rayuwa ta lahira ne kawai ba. A'a, rayuwar duniya, duk da cewa addini yakan ɗan kau da kai daga wasu abubuwa masu zurfi na rayuwar duniya don ya bar wa hankalin ɗan adam, kuma an ba da, wato an ba da hanyar da za a gano, wato an haska muku fitilar da za ku gano sa a addini. Daka da ya ce kuna sanya shi ya zama ‘yan takardu, ku ɓoye wasu, ku fito da wasu, haka Yahudu suke yi. This means that you made the Torah into separate sheets, which you copied from the original and altered, which you copied from the original and altered, changed and distorted as you wished. You then said, "This is from Allah," meaning it is in the revealed book of Allah, when in fact it is not from Allah. This is why Allah said here, تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا, which you have made into separate paper sheets, disclosing some of it and concealing much. Wannan yana fa nuna mana cewa su waɗannan malaman Yahudu suna mai da littafin ya zama wato ‘yan takardu, su bayyana abin da suka ga dama, sannan kuma su ɓoye abin da suka ga dama. Wannan kuma yana faruwa ba sai ga Yahudu kaɗai ba. ‘Yan uwa, malanta hatsari ne da ita. A lokacin da malamai suka ganganta ƙin yin binciken abubuwan da suke kewaye da su, ko kuma abubuwan da ke cikin zurfin ilimi na addini don su ba wa mutane mafita, to kamar suna ɓoyewa ne. Don Allah ya ba su damar su zama jagororin al'umma. Hakanan a lokacin da suka iya bincikowa, suka san abin da yake kewaye da su, amma suka zaɓi su yi siyasa da shi, su yi shiru don samun abin duniya, sun ɓoye, sun zama malaman Yahudu. Da haka malanta ke da hatsari. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Dole ne malamai su tashi tsaye wajen gyaran al'umma, su gaya wa al'umma ciwon al'umma don al'ummar ta gyara. Babu yanda za a yi mu ci gaba da zama a yanda muke zaune ɗin nan fa.
Musibu sai ƙara bayyana suke yi a arewa. Mu kuma Alƙur'anin da muka ce mun yi imani da shi, kullum sai daɗa mai da shi muke yi littafin kawai a karanta, ba littafin a yi aiki ba. Littafin kawai a karanta, ba littafin a gyara rayuwa ba. Kada mu zama kaman Yahudawa akan wannan. Allah said, "Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum min qabl." And you were taught that which neither you nor your fathers knew. Meaning, who sent down the Quran in which Allah taught you the news of those who were before you and the news of what will come after, that neither you nor your fathers had knowledge of. Allah said, "Min qablu." Qulillah. Say it is Allah. This is the answer of the question. Wato wannan ansa ce aka bayar akan tambayar da aka yi cewa ai an karantar da ku, an karantar da ku abin da ba ku sani ba ku da iyayenku. To wane ne ya ba da wannan ilimin? In kun ce ba a saukar da Alƙur'a Attaura ba, to yaya aka yi aka samu ilimin abin da yake kafin ku? Daman daga cikin dalilan da ke nuna annabta akwai ba da labarin abin da ya wuce da abin da zai zo nan gaba. Ka lura, ba lokacin intanet ba ne balle a ce sun yi googling. Sannan ba lokacin littafi ne, bugaggun littattafai ba, balle a ce sun shiga library sun yi bincike. Ba lokacin rediyo ba ne balle a ce sun saurari labarai. Ba lokacin talabijin ba ne balle a ce sun kalli labarai. A'a, annabawa sun rayu a lokacin da babu information, abin da ake kira pre-information age, lokacin da babu information. A lokacin ne annabawa suka ba da ilimin abin da ya faru a baya kafin a haife su da shekara ɗaruruwa, kuma suka ba da labarin abin da zai faru nan gaba. Wannan ya nuna kenan annabta gaskiya ce. Amma sai mutum ya zama mai binciken gaskiya, mai laliban gaskiya, mai son gaskiya, sannan zai gane. Ali ibn Abi Talha reported that Ibn Abbas said, the meaning of this is, say Allah sent it down. Allah said, "ثم ذرهم في خوضهم يلعبون." Then leave them to play in their vain discussions. Leave them to play in ignorance and misguidance until the true news comes to them from Allah. Then they will know whether the good end is theirs or for the fearful servants of Allah. Aliyu ɗan Abi Talha ya rawaito cewa Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ma'anar wannan aya shine ka ce Allah ne ya saukar da littafin da aka saukar kafin Attaura. Sannan Allah ya ce, sannan sai ka ƙyale su su je su yi ta budin-budumarsu, suna wargi a cikin budin-buduma. A nan ya kamata kuma 'yan uwa a gane, a fahimci cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ƙyale mutane ne a cikin yadda suke shiriritarsu. In ka shiga budin-buduma ta baka damu da neman hanyar Allah ba, sai ya ƙyale ka, ka tafi. Ina za ka je? Ka san inda za ka? A cycle kake tafiya, duk inda ka nufa.
Kana kan wani kuri ne, shi kuma kuri in ka ci gaba da tafiya in baka tsaya ba, ina za ka je? Inda ka bari nan za ka dawo. Ha? Ko baka taɓa ganin shatale-tale ba? Ha? Kuri na tsakiyan gari a kan hanya, ba ka taɓa zuwa ka samu wani kuri ba, wani shatale-tale? To in ka shiga shatale-talen nan kana tafiya, in dai baka bauɗe ba, to za ka yi ta budin-buduma a wuri ɗaya. To haka rayuwa take, a shatale-tale kake, idan baka nutsu ba za ka je ka samu Allah a gabanka. Shine ma'anan inna rabbaka labil mirsad. Lallai Ubangijinka yana madakata, yana nan yana jiranka. Ka gama duk abin da kake yi, za ka zo ka samu Allah. Duk wannan rigimar da muke yi za mu daina ta yi. In ba mu daina yanzu ba, za mu daina anjima. In ba mu daina anjima ba, za mu daina lokacin da aka zo aka ga rayuwa ta zo ƙarshe. Ka san a lokacin mutum zai abin da zai ce, wanda yake ƙin Allah, wanda ake gaya masa Allah yake wani jin kai, to za ka ga ya zo ya ce wayyo Allah na. Kaga yanzu ma Allah wai nashi ne. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana albarka. Wato abu na gaba, wuri na gaba da aka kawo kalmar nur, kalmar nuran, muna magana akan inda aka kawo ta nikira mansuba, shine inda Allah ya ce awa man kana maitan.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Awa man kana maitan, wanda yake bin mu da kyau ya san mun maimaita wannan ayar ya fi so ɗaya. Amma me yasa muke maimaitawa? Saboda mahimmancinta da maudu'i. Is he who was dead and we gave him life and set for him a light whereby he can walk among the men like him who is in the darkness from which he can never come out. Thus it is made fair, fair seeming to the disbelievers that which they used to do. Quran chapter 6 verse 122. Wannan ayar mun maimaita ta ne saboda a nan muna lissafa wurin da aka kawo kalmar haske na kira mansuba, a ce nuran, wanda ya zama matacce. Kuma wannan ayar yana da kyau mu ta maimaita ta, saboda mutane da dama suna rayuwa a tsakanin matattu, amma su a tsakanin rayayyu, amma su matattu ne. In ka ɗauki bidiyon yadda aka ɗauko yaron da aka ɗaure shi shekara 2, ko wancan wanda aka ɗaure shi shekara 7, in ka ɗauki bidiyon ka kalla da kyau, za ga kamar gagawa nan tana tafiya, an mai da mutum gawa. Ok, na wanda idan ka zai iya gani kenan, physical gawa. Ai akwai wanda aka lalata rayuwarsu da yawa a arewacin Najeriya, aka mayar da su suna rayuwa a tsakanin mutane masu rai, amma su ba masu rai ba ne. Kamar yadda wani yake cewa a ishu bainal ahya'i wa lastu minhum. Ana rayuwa, ina rayuwa tsakanin rayayyu, amma ni ba cikinsu nake ba. Ai rayuwa ba wai cin abinci ce kadai ba, ba ita ce rayuwa ba. In kana so ka gane bambanci tsakanin rayuwa da mutuwa, ka dubi gawa a lokacin da ta mutu, ka kwatanta tsakanin mutuwanta da awa ɗaya baya, me bambanci ne kam?
Me ya faru? Ba gangar jikin bace ne kam? Ba ita bace? Ɗazu-ɗazun nan take cikinmu, yanzu dukkanmu mun yadda ba ta cikinmu, so muke mu rabu da ita. Me bambanci? Ba ta iya wa kanta komai, ita ce gawa. In ka ɗaga hannun ba za ta iya mayar da shi ba, sai dai me? Sai dai ya faɗi. Ha? Ba zai iya ɗaga hannunsa ba, ba zai iya yi wa kansa komai ba, shine gawa. Ashe idan mutum yana rayuwa a cikin mutane ya zama a wata daraja ta komai sai dai a masa, ba abin da yake iya wa kansa. Wani ya zo ya same ni a masallaci, wai da Allah in taimaka mishi a samu, wallahi ya samu mata, an gama komai, yanzu sadaki ne bai da shi. Na ce, "You can't be serious. Ba da gaske kake yi ba. In baka kuɗi ka yi aure." Ce a alaga ta wala, ai ba sai lallai ka ba, kai mai jama'a. Na ce, "Okay, to in taro ma jama'a su tara ma kuɗi ka yi aure. Sannan idan matar ta aihu kuma ka zo ka ce a baka kuɗin da za ka yi training ɗin yaron, ko wa zai yi tarbiyan yaron?" Ai daga cikin matsalolinmu akwai rashin sanin menene ma mutuntaka, meye mutuntaka. Har yanzu mafi yawa daga cikin 'yan arewa sun kasa sanin meye mutuntaka. Abin da ya sa, saboda har mu masu karantarwar ba mu san meye mutuntaka ba. Muna koya wa mutane ƙasƙantacciyar rayuwa ta bara, ta roƙo. Kuma sai an zo magana ya zana magana almajiranci. Almajiranci ɗaya ne daga cikin ƙananan matsalolin da muka ba su suka zama manya. Hana bara yana da kyau, a hana bara, a hana almajiranci. Amma ta wace hanya? Na faɗa a karatuttuka da dama, na ce zalunci ne kai maganan almajiranci ma tukun, in kana zuwa kana almajiranci da sunanmu. Kana zuwa EU da Allah, allazi wahidin, da Allah ku taimaka mana, corona ta shigo ƙasanmu, da Allah ku ba mu sadaka, mi maganin corona. Ka je ka karɓo sadaka kuma ka zo kana magana wai kar a bar almajiri da yake bara, shi da sunansa yake bara. Kai kuma kana bara ne da sunanmu, da sunan almajirin nan da yake bara, da sunan shi kake bara. Kana zuwa bara Tarayyar Turai, kana zuwa bara Ingila, kana zuwa bara Amerika, kana zuwa bara China, kana zuwa bara Faransa, kana zuwa bara Germany, kana zuwa ƙasashen waje bara da sunanmu. Kana zuwa ka karɓo sadaka da sunanmu, ka ci bashi da sunanmu, kuma ka zo ka ce wani kar. Na ma daina cewa ko.
Allahu Akbar.
So da haka dole ne mu gane cewa rayuwa, mutuntaka ya kamata mu koya wa mutane. Abin da ya kamata a koya wa 'yan ƙasar nan shine mutuntaka. Ka sani kai mutum ne, ya kamata ka wa kanka da kanka, ka daina jiran wani ya maka. Ka sani kai mutum ne, ya kamata ka yi tarbiyan wasu. Yanda aka haife ka, to ka haifar. Yanda aka ma tarbiya, ka yi tarbiya. Yanda aka ɗauke ka a kafaɗa, ka ɗauki wasu a kafaɗa. Shine rayuwa. Da haka sai mu je wuri na gaba, shine wurin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الله الآيات لقوم يعلمون. Wannan aya ya kamata mu tsaya a kanta, idan mun zo ya kamata mu yi nazari a kanta, nazari mai kyau. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu sa'a, ya mana albarka.